Ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, mu ci gaba da darasi a cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi wannan malami Az-Zabidi ya tsakuro su daga cikin littafin Sahih Bukhari. Wannan littafi, kamar da kuka sani, hadisan da suke cikinsa duka ingantattu ne, domin hadisai ne na Sahih Bukhari. Wato ya taƙaita littafin Sahih Bukhari ne, ya shafe wasu ya bar wasu. Saboda ka baka da matsala dangane da hadisan da suke ciki, shin sun inganta ko ba su inganta ba. Malamai na musulunci wanda aka rubuta wani sama da shekara 1000 da rubuta shi. Allah ya yi alkawarin tsare wannan addini saboda shi ne addinin ƙarshe, babu wani addini da za a kuma samu ko wani annabi da za a kuma aikowa sabo wanda zai zo jaddada wa mutane musulunci. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci na Asabar, yau 3 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 11 ga watan tara miladiya ta 2021. A wannan majalisi wanda muke karatu a cikin wannan littafi mai suna At-Tajrid as-Sarih li Ahadith al-Jami' as-Sahih na Az-Zabidi rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 192 a wannan littafi, inda kuma ba mu gushe ba muna bayanin hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, inda Imam al-Bukhari da sauran malaman hadisi suka ruwaito daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, qalat, tace: ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yawman, wata rana, ala babi hujrati, tsaye akan ƙofar ɗakina, wal habashatu yal'abuna fil masjid, mutanen Habasha kuma suna wasa a cikin masallaci, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yasturuni bi ridaihi, annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma yana sitirce ni da mayafinsa. Anzuru ila la'ibihim, ina kallon wasansu. Wa fi riwayatin yal'abuna bi hirabihim, a wata riwayar tace suna wasa da masunsu. Wani hadisi mun fara sharhinsa da muka faɗi abin da ya shafi wannan wasa da su waɗannan mutanen Habasha suke yi a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama a ranar Idi, kamar yadda wasu ruwayoyi suka nuna cewa a cikin ranar Idi ne suke wannan wasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da dama da na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tsaya ta bayansa tana kallon wasanninsu har suka gama. To daga cikin irin hukunce-hukunce da malamai suka fitar daga ƙarƙashin wannan hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, sun fitar da jawazu ta'allumin rami wa nahwihi fil masajid, cewa ya halatta a koyi harbi da makamancin harbi a cikin masallaci, matuƙar dai yin hakan ba zai cutar da wani ba a cikin wannan masallaci, kamar yadda a baya mun karanta hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi umarni da cewa duk wanda ya zo masallaci riƙe da wani makami, musamman kibiya, to ya riƙe tsininta domin kada ya cutar da wani wanda yake cikin masallacin ko wani wanda ya zo wucewa.
Wannan ya gabata. To wani hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, kamar yadda take nunawa cewa waɗannan mutanen Habasha suna wasanninsu a cikin masallaci, yal'abuna bi hirabihim, suna wasanninsu da ainihin masu a cikin masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bai tsawatar musu ba, har ma ya bar na Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tsaya tana kallon abin da suke yi. To wannan shine abin da yasa wasu malamai suke cewa wannan ya nuna kenan abin da ya shafi koyon harbi ko wani abu, in an yi shi a cikin masallaci babu laifi, matuƙar dai ba za a cutar da wani ba da yake cikin wannan masallacin. Idan ya zanto za a cutar da wani, to wannan baya halatta. Al-Auza'i, ɗaya daga cikin malamai magabata, yana cewa kana Umar ibn Abdul Aziz yakrahu an-nisala bil ashiyyi, faqila lahu lima, qala li'imarati al-masajid. Ya haramta, wato yana haramta wasa da kibau da yamma. Aka tambaye shi saboda me yake hanawa, shi saboda gudun, wato saboda a bar mutane su raya masallatai. Wato lokacin da ya zanto mutane suna buƙatar masallaci, to bai kamata a yi amfani da shi ba wajen koyar da wani abu da ya shafi harbi. Amma in ya zanto masallaci a babu kowa a cikinsa, wato ya zanto babu kowa a cikinsa, ko ma an rufe shi watakila, ko an daina sallah, ko kuma ana yin sallah amma akwai wasu lokuta da yake zantowa masallacin babu kowa a cikinsa, to wannan babu laifi idan an yi abin da ya shafi koyon harbi da wani abu ne wanda ya shafi shiri da tanadi da Allah ya umarci musulmi su yi, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Saboda haka lokacin da musulmi suka buƙaci su yi training a cikin masallaci, to babu laifi, amma da sharaɗin kai ya zanto zai cutar da wani. Shi yasa Alqadi Iyad, ɗaya daga cikin malaman mu na Malikiya, a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim, Ikmalul Mu'lim, yake cewa inna ma yumna'u fil masajid min amali as-sana'i ma yakhussu naf'uhu ahada an-nas mimma yuktasabu bihi. Abinda aka hana ayi a masallatayya na sana'u shine sana'ar da wani ta shafa shi kadai, ba abinda zai zama amfani ga kowa da kowa ba. Kaga abinda ya shafi koyar da harbi da koyar da fada da yaƙi, wannan wani abu ne da zai shafi dukkan musulmi, saboda wani abu ne na bawa al'umma kariya. Ya ce to amma abin da ya shafi wata sana'a da wani mutum ne kadai zai amfana ko wasu ɗaiɗaikun mutane ne za su amfana, ya ce to wannan shi aka ce kada a yi shi a masallaci. Fala yuttakhadhu almasjidu matjaran, baya halatta a mai da masallaci wato gurin kasuwanci. Ya ce fa amma in kanat lima yashmalu manfa'atal muslimina fi dinihim, amma in ya zanto abu ne da zai amfani musulmi a addininsu, ce kamar koyan wato fada da takobi, ko kuma abin da ya shafi gyaran makaman yaƙi na jihadi, kuma abin da ba zai wato tozarta alfarman masallaci ba, ya ce wannan fala ba bihi, babu laifi don an yi wannan. An yi saɓani game da koyar da yara a cikin masallaci, shin ya halatta ko bai halatta ba? Wasu suka ce babu komai in ya zanto yara ne waɗanda za a iya kula da su. Wasu suka ce a'a, in ya zanto za su ɓata cikin masallaci to kada a ba su dama, domin abin da duk zai kawo wato keta alfarman masallaci to yana da kyau a kiyaye masallaci daga wannan. A nan akwai wata matsala, akwai hani da ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ya hana musulmi ya ɗauki makami ranar Idi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana musulmi ya riƙe makami a ranar Idi. Akwai hadisin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari na hadisin Abdullahi dan Umar. Hadisi ne da Sa'id ibn Jubair ya rawaito, ya ce wata rana na kasance tare da Abdullahi dan Umar lokacin da wani wato ya ji masa rauni a ƙafarsa, a diddigensa, har ma diddigensa ya riƙe a jikin likafar dokinsa, sai da aka fito da shi wannan likafar, abin diddigen nashi daga cikin likafa, ya ji rauni a ranar Idi. To a lokacin Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi Yana garin Makka bayan abin da ya faru na kashe Abdullahi ibn Zubair. To a daidai lokacin 'yan sojojinsa da mutanensa da suke ta kara kaina a cikin masallaci, wani ya zo ya zungure shi da tsinin mashinsa a kafarsa har ya ji masa rauni. To yana kwance ba shi da lafiya, yana jinyar wannan ciwo, sai Alhajjaj ibn Yusuf Thaqafi sai ya zo duba shi, ya zo har gida ya duba shi, sai yake tambayarsa: "Law na'lamu man asabak, ina ma za mu san wanda ya yi maka wannan raunin?" Wato in ji shi Hajjaj, ina ma mun san wane ne ya yi maka wannan raunin? Sai Ibn Umar ya ce: "Anta asabtani, kai ne kai min wannan raunin." Ya ce: "Wa kaifa, ta yaya za ka ce ni ne maka wannan rauni?" Sai ya ce: "Hamalta silaha fi yawmin lam yakun yuhmalu fihi, ka riƙe makami a ranar da bai kamata a riƙe makami a cikinsa ba." Yana nufin shi da sojojinsa da jama'arsa da 'yan barandansa suna yawo da makami, suna ta kai kawo, suna ta kara kaina a cikin farfajiyar masallaci, ta haka har aka ji masa wannan rauni. Yake cewa: "Adkhalta silaha al-harama wa lam yakun as-silahu yudkhalu al-haram, ka shigo da makami har cikin haramin Makka tare da cewa ba a yadda a shigo da makami cikin haramin Makka ba, amma ga ka shigo da mutanenka." To kusan wannan shine yayi sanadiyar mutuwar Abdullahi dan Umar. Kusan wannan kibiya, abin wannan mashi da ya soke shi yana da dafi, sauraka da ya soke shi a kafa, wannan dafin ya shiga ya ratsa cikinsa har ya mutu a shekara ta 74 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma sun ce da gangan shi Hajjaj ya sa aka yi masa wannan. Akwai wanda suka ce da gangan ne, saboda shi Abdulmalik ibn Marwan ya aika wa shi Hajjaj cewa duk abin da za ka yi ka saba Abdullahi dan Umar, wato duk wani abu in ya taso ka nemi shawararsa, kuma duk abin da ya cika ka saba masa. To wannan abin ya shige shi ya dame shi, ya za a ce wani wanda ba wani abu ba a cikin gwamnati a ce kuma sai na yi shawara da shi don yana malami? Saboda haka shi ya ba da wannan damar cewa a yi masa irin wannan kisan mummuken. Wasu sun faɗi wannan cewa, wasu kuma suka ce a'a, ya masa inkari ne akan abin da ya yi na kashe Abdullahi dan Zubair da kawo hari a lokacin ya da amfani da manjanik, majaujawa ɗauke da wuta, har ta kai aka rurrusa wani ɓangare na Ka'aba. To ya masa inkari akan wannan, shi kuma abin ya dame shi cewa shi awa har da zai daga muryarsa akan sai gaya masa gaskiya. To ala ayi halin dai wannan shine sanadiyar rasuwar Abdullahi dan Umar. To a shahid anan shine fadar Abdullahi dan Umar da cewa an hana ɗaukan makami a wannan ranar. Kaga kenan ba a yadda a ɗauki makami a ranar Idi ba. A ruwayar Ishaq ibn Sa'id ibn Amr ibn Sa'id ibn al-As, wanda ya rawaito daga babansa Sa'id ibn Amr ibn Sa'id ibn al-As, yake cewa: "Dakhala al-Hajjaj ala Ibn Umar wa ana indahu." Hajjaj ya shigo wajen Abdullahi dan Umar, ina wurin. Faqala: "Kaifa huwa?" Ya tambaye shi yaya yake ji. Salih ya ce da sauƙi. Qala: "Man asabaka? Wa ya ji maka rauni?" Qala: "Asabani man amara bi hamli silah fi yawmin la yahillu fihi hamluhu," yani al-Hajjaj. Yake cewa sai ya ce da shi wanda ya yi umarni a ɗau makami a wannan ranar shine ya ji min wannan rauni, domin ya yi umarni a ɗauki makami a ranar da bai halatta a riƙe makami a cikinta ba. Alhassan al-Basri, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, yana cewa: "Nuhu an yahmilu silaha yawma idin illa an yakhafu aduwan." An hana musulmi su ɗauki makami ranar sallah, ranar idi, sai dai idan suna jin tsoron wato abokan gaba. Sai dai idan suna jin tsoron abokan gaba za su iya kawo musu farmaki a kowane lokaci, to babu laifi, kamar yadda Allah ce: "Khudhu hizrakum," su zama a cikin shiri. Amma ba haka ba, to baya halatta su yi wannan. To a wannan hadisin kuma za mu ga wasu su kuma sun ɗauki makamansu a ranar idi kuma suna wasa da shi. To kaga kamar a zahiri akwai cin karo tsakanin wancan hani da kuma wannan abu da ya faru a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba tare da ya hana su ba. To Ibnu Hajar yake cewa idan muka dubi kissar su waɗannan mutanen Habasha, kissa ce wacce take da'iratun bainal ibahati wan nadb ala ma dalla alaihi hadithuha. Kissa ce Da take nuna abin da suka yi ko dai ya zama mubah, an halatta musu yin haka, ko ma annadu, ana ma so su yi hakan, in sun yi haka ma da lada. Bambancin ibaha da annad: ibaha abin da ya halatta ka yi ko da ba a yi maganar lada a kansa ba, annad kuma abin da idan kai kana da lada na cewa ka yi wani abu mai kyau. To kissar da Nana Aisha ta bayar na wannan abu da suka yi tana nuna ko dai abin da suka yi mubah ne ko kuma abin da suka yi mandub ne, wato dai shari'a ta amince da wannan. Shi kuma hadisin Abdullahi dan Umar cewa an hana a ɗauki makami a ranar sallah, Ibnu Hajar ya ce shi kuma da'irun ne bainal karahati wat tahrim. Shi kuma ko dai ɗaukan makami a wannan ranar makaruhi ne ko kuma haramun ne. Hanin ko dai ya zama hani ne na karaha, wato na karhanci, ko kuma ya zama hari ne na haramci, domin cewa fi yawmin la yahillu fihi an yuhmala fihi silah, fi yawmin la yahillu fihi hamlu silah, a ranar da bai halatta a riƙe makami, a ɗauki makami a cikinta ba. To shine Ibnu Hajar yake cewa to za mu iya haɗa waɗannan hadisai biyu, kowanne mu duba mu ga makasudinsa. Ya ce makasudin a hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha shine ɗaukan makami domin wato domin training, domin horo, kamar yadda suka yi. Kaga a nan ba ɗaukan makami ba ne na kai ta yawo da shi tsakanin mutane. Wasu ne wanda suka killace kansu a wani guri guda suke wasa da makamansu domin su ƙara ba wa kansu wani horo na yadda za su sarrafa makamansu. Cito wannan kaga wani wajahi ne daban. Ita kuma wancan hanin hani ne ga wanda zai ɗauki makami kawai don nuna ya isa, saboda haka ba zai fita ba ya shiga cikin 'yan uwansa face makaminsa yana jikinsa, don kada ma ko a kawo masa reni. To shi yasa kaga wanda zai ɗauke shi ya shiga cikin mutane akwai yiwuwar ya ji ma wani rauni da shi, akwai yiwuwar ya ji ma wani rauni da shi. Shi yasa aka hana, musamman ma in ya zanto akwai cikowa inda zai shiga, kamar ranar Idi, rana ce da ake taruwa a yi sallah, wataƙila a taru a yi wasu bukukuwa, wasanni da sauransu. Saboda ka shiga cikin cunkoso za ka iya cutar da wanda makamin da ke hannunka, ko kuma shiga wasu hanyoyi waɗanda suke masu ƙunci, marasa faɗi, shi ma a nan za a iya samun ka cutar da wani. To shi yasa kowane hadisi akwai mahallinsa. Hadisin Aisha yana nuna waɗanda za su riƙe makami a ranar saboda wani wato wata manufa ta horo, wato horar da kansu ko wani abu irin wannan. Wancan kuma hadisi na hani shi kuma yana nufin wanda zai ɗauka yana yawo da shi ko yana shiga cikin jama'a. A wannan mas'alar kenan. Mas'ala ta gaba ita ce da suka ce a cikin wannan hadisi akwai jawazun nazari ila lahwi mubah, halaccin mutum ya kalli wani wasanni, wasu wato wani wasa wanda yake na halal, wato ana wani wasan motsa jiki wanda halal ne, babu wani abu na haram a cikinsa, to ya halatta, ja'iz ne, ya halatta mutum ya zauna ya kalla. Saboda Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ta tsaya tana kallo har ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bata wani wata gudunmawa ta yadda za ta kalle su ba tare da ta shiga damuwa ba. To suka ce wannan yana nuna halaccin haka. Abul Hasan Ibn Battal a cikin sharhin sai yake cewa amma tana yiwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kalli wannan wasannin nasu da suke yi da kibau da masu, litadbuta sunna, dan ta kiyaye sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ta ruwaito yadda suke motsa jikinsu, motsa jikinsu cikin ƙwarewa da dabara da iyawa, ila man ya'ti min abna'il muslimina, ga waɗanda 'ya'yan musulmi da za su zo nan gaba su ma su san wannan. Wato wannan shine maganar Ibnu Battal, cewa tana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya batta saboda ta kiyaye wannan sunnar. Wace sunna? Sunna ta cewa ga wannan wasanni a cikin irin wannan lokacin ana yi, Annabi ya tabbatar. Sannan kuma ta ba wa abin da 'ya'yan musulmi labarin yadda ake yi wajen motsa jiki. To a nan nake cewa abin da ya shafi dabtus sunna, kiyaye sunna, wannan zai yi tun daga shi ma har ta kiroito hadisin da abin da ya faru. Wannan shine dabtus sunna, abin ya faru gare ta kuma ta ruwaito mana, gashi har yanzu muna karantawa. Wanda a ƙarƙashin wannan kuma malamai sun cire hukunce-hukunce daban-daban kamar yadda ya gabata.
Mun yi magana hukunce-hukuncen da suka rataye da wannan da wasu hukunce-hukuncen da za su zo. Saboda haka kaga akwai dab'us sunna. Amma maganar cewa a danta ruwaito irin motsa jikinsu, wannan ba zai yiwu ba, tunda ba zai yiwu ta yi ruwayar motsa jikinsu ba sai in ta ma za ta yi a aikace, wanda kuma wannan an sani ba aiki ne da mace ba. Kuma da ta yi din kuma da an ruwaito, kaga babu wannan abin da dai kawai aka ruwaito mana ta ba da labarin ga abin da ya faru, wanda kuma wannan shine ruwayar sunna din da kiyaye ta. Amma yadda suke motsa jikin ba wanda zai gaya maka ga yadda suke yi, dan ba ta yi bayanin wannan ba. Kuma daman ba aikinta ba ne a matsayinta na mace ta yi tsalle-tsalle har a ga irin tsalle-tsallen da suke yi, a ce ga yadda suka yi, ga yadda suka yi. A wani gurin Ibn Battal yake cewa wa fihi jawazu nazarin nisa'i ila lahwi wal la'ib. A cikin wannan hadisin har ila yau akwai abin da yake nuna cewa mata suna iya kallon wasanni, la siyama al-hadithatu sin, musamman ma wacce take mai ƙarancin shekaru kamar Nana Aisha. Fa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad azaraha li hadathati sinniha. Ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata, wato ya mata hanzari, ya mata uzuri saboda ƙarancin shekarunta. Haka nan shi ma Alqadi Iyad a cikin Ikmalul Mu'lim, sharhin Sahih Muslim, yake cewa fihi jawazu nazarin nisa'i ila fi'lir rijali mithla hadha. Wannan yana nuna halaccin mata za su iya kallon mazan da suke wasa irin wannan. Li'annahu innama yukrahu lahunna min an-nazari ila ar-rijali ma yukrahu lir-rijali fihinna min tahdiqi an-nazari li ta'ammul al-mahasin. Yace saboda abin da aka hana mata su kalla tattare da maza shine irin abin da aka hana maza su kalla tattare da mata, shine su kura musu ido dan su ga inda kyansu yake, abin da zai iya haifar da sha'awa, waliltizazi bizalika, ko yasa su riƙa jin daɗi da wannan kallon. To wannan shi aka hana, amma in ba wannan ba to wani hadisin yana nuna halacci. Haka nan ya ce saboda in ka duba malamai sun yi ittifaki akan cewa inda za a kai wata mace kotu ana neman shaida wanda zai ba da shaida akan wannan mace cewa ita ce ko ta yi sata ko ta yi laifi kaza kaza kaza, za a iya ya halatta a kawo namiji, namijin nan ba zai iya ba da shaida ba sai ya kalle ta, ita kuma ma sai ta kalle shi. To babu wanda kuma ya haramta kallon mace a irin haka ko ya haramta wa macen kallo a irin wannan, domin kallo ne da niyyar ya ba da shaida akan cewa eh wannan matar ita ce na ganta ta yi kaza kaza kaza, ko wannan matar ita ce ake magana akan ta, ko wannan matar kaza kaza. Ba zai iya ba da shaida ba ba tare da ya ganta ba. Suka ce to wannan malamai sun yi ittifaki akan wannan. To wani abin da Alqadi Iyad ya faɗa shine abin da Abul Abbas al-Qurtubi shi ma ya faɗa, amma ya sanya kaidi, wato ya sanya sharadi. Ce sharadin shine amnul fitna, ya zanto ba za a samu wata fitina ta faru ba, wato ba za a samu wata fitina daga wannan ba. Kuma wannan kaidi dole a sa shi, dole ne a sa kaidin cewa in ya zanto babu wata fitina, in aka bar mace ko mata suna kallon abin da maza suke yi na motsa jiki, in ya zanto babu wata fitina to babu laifi. Wannan shine abin da shi Abul Abbas al-Qurtubi al-Maliki yake cewa fihi jawazu nazarin nisa'i ila al-ajanib min ar-rijali ala mithli hadhihi al-hal allati qad uminat al-mafasid wal fitan biha. Yace wannan yana nuna cewa babu laifi a bar mata su kalli abin da maza waɗanda ba muharramansu ba, su ne al-ajanib, waɗanda ba muharramansu ba, ba mazansu na aure ba, suke yi, in ya zanto an amince babu wani abin da zai faru na barna ko na fitina. A nan in aka dubi yadda mashhad ɗin yake, yadda abin ya faru, za a ga cewa annabi na nan yana tsaye, ita ma tana nan tana bayansa, har ma ya kare ta daga bayansa, tana kallon su, su kuma suna cikin farfajiya ko cikin masallaci suna abubuwansu. Kaga wannan a yadda mashhad ɗin yake, babu yadda za a yi wani abu na fitina ya faru a irin haka. To in ya zanto a irin wannan yanayi ne, malamai suke cewa babu laifi. Imamun Nawawi ya kawo wani sharaɗi wanda sharaɗi ne mai ɗan wahala, domin cewa ya halatta su ta kalle su amma ba ta kalli gangar jikinsu ba. Yake cewa kawai ta kalli motsa jikin amma ba gangar jikinsu ba.
Yace wa fihi jawazu nazarin nisa'i ila la'ib ar-rijali min ghairi nazarin ila nafsi al-badan. Ce ya halatta mata su kalli wasannin maza ba tare da sun kalli gangan jikin ba. To kaga ya za a yi a rabe kallon motsa jikinsu da kuma gangan jikinsu? Dai za su in dai motsa jikinsu za a gani, yadda za su jefa da yadda za su cafe da yadda za su kauce da yadda, ai dole sai an kalli gangan jikin. To sharaɗin Imamun Nawawi ban gan shi ba, sai dai idan yana nufin kallo na sha'awa, to kaga wannan zai yiwu. Ba wai su daina kallon gangan jikinsu ba, a kan su tsaya suna kallon su kallo irin na sha'awa. Sannan Imamun Nawawi ya ci gaba da faɗa cewa wa amma nazarul mar'ati ila wajhi ar-rajul al-ajnabi, mace ta tsaya tana kallon fuskar wani mutumin da ba muharraminta ba, sai ya ce fa in kana bi shahwatin fa haramun bil ittifaq. In kallon sha'awa take masa, to wannan haramun ne, babu kokonto, wato babu jayayya, babu saɓani. Wa in kana bi ghairi shahwatin, in kuma kallon da take masa ba na sha'awa ba ne, wala makhafata fitnatin, kuma ba a tsoron faruwar wata fitina, ya ce fa fi jawazihi wajhani li ashabina. Malamanmu, yana nufin malaman Shafi'iyya, muna akwai fuska biyu ko ra'ayi biyu game da wannan. Asahhuhuma tahrimuhuma, amma ra'ayi mafi inganci cikin biyun shine haramci, saboda Allah ya ce wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna, ka gaya wa mata mu'minai su kame ganinsu. Yace kuma saboda faɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gaya wa Ummu Salama da Ummu Habiba, da yake gaya musu lokacin da Ibnu Ummi Maktum ya shigo gidan. Ibnu Ummi Maktum makaho ne, sai ya shigo, sai ba su tashi ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ihtajiba anhu, ku ɓoye masa mana, wato ku tashi daga inda yake. Sai suka ce innahu a'ma la yubsiruna, ai makaho ne baya ganin mu. Sai ya ce afa amuyawa ne antuma, to kuma makafin ne? Alaysa tubsiranihi, ku ba suna ganin shi ba? Nawawi ya ce wa huwa hadithun hasan, wannan hadisi ne hasan, rawahu Tirmidhi wa ghayruhu, Tirmidhi da waninsa sun ruwaito shi, wa qala huwa hadithun hasan. Ya ce kuma Tirmidhi ya ce hadisi ne hasan. Wannan hadisin da ya kawo, hadisin Ummu Salama da Ummu Habiba, Abu Dawud ya ruwaito shi, Tirmidhi ya ruwaito shi, An-Nasa'i a cikin Sunan al-Kubra, haka ne Imam Ahmad, Ibn Hibban duk sun ruwaito shi, amma hadisi ne mai rauni. Hadisi ne mai rauni, a cikinsa akwai Nabhan maula Ummi Salama, Nabhan maula Ummi Salama, wanda kuma majhul ne, ba a san shi ba, ba a san matsayinsa ba. Imam Ahmad yana cewa rawa hadithaini ajibaini, yana magana akan shi marwaicin wannan hadisi, ya ce ya ruwaici hadisai biyu masu ban mamaki. Na farko yana nufin wannan hadisin da aka ce Annabi ya ce wa Aisha da Ummu Salama da Ummu Habiba su tashi saboda abin nan ya shigo, ce shine na farko. Na biyu kuma hadisin sa da ya ce idza kana li ihdakunna mukatib faltahtajib anhu, idan ɗayar ku tana da bawan da ta ɗora masa kuɗin fansa, to in ya shigo gida kai ya bari ta bari ya ganta, wato ta yi masa hijabi. To wannan shi ma hadisin sa ne, hadisi ne wanda yake ba shi da kyau. In aka duba Irwaul Ghalil na Sheikh Nasiruddin Al-Albani a lamba ta 1806 da kuma littafin sa Ad-Da'ifa a lamba ta 5958 za a ga hadisin. Saboda haka hadisin da Imam Nawawi ya kawo a nan hadisi ne mai rauni. Imam Nawawi ya ce masu waccan magana sun ba da ansa iri biyu akan hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha. Ya ce amma mafi ƙarfin ansoshin nan guda biyu da suka bayar shine annahu laysa fihi annaha nazarat ila wujuhihim wa abdanihim. Abinda hadisin ya nuna bai nuna cewa ta kalli fuskokinsu ko gangunan jikinsu ba. Wa inna ma nazarat la'ibahum wa hirabahum, ta riƙa kallon wasansu ne da kuma kibau abinan masunsu. Ce wala yalzamu min zalika ta'ammudun nazar ila albadan, wannan wa yana nuna cewa ta kalli gangan jikinsu da gangan ba. Wa in waqa an-nazar bila qasd sarafathu fil hal, in kuma har idan ta kai kan gangan jikinsu to tana kaura kai. To kaga duk wannan wani shaci faɗi ne a ce Nana Aisha da take tsaye a nan tana wasa kawai, suna kallon wasan ne da ainihin abin nan ɗinsu, Masunsu da suke wasa da shi. Ba zai yiwu ba mutum yana riƙe da mashi, yana wasa, yana tsalle, yana abin nan, a ce kawai iya to ya za a raba wasan da gangan jikinsa. Saboda maganar Nawawi ni ban san ita yadda zaka fahimce ta ba. Sai kuma ansa ta biyu, wanda shi kansa ya ce wannan ansar ba ta kai wannan ƙarfi ba. Ansar ita ce tana yiwuwa abin da ya faru da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha ya faru ne kafin a saukar da ayar da take haramta mace ta tsaya tana kallon maza, wato ayar cikin suratul Nun, wa qul lil mu'minati yaghdhunna min absarihin. Cewa kafin wannan ayar ta sauka ne abin ya faru, wato kamar a iya ce hadisar ta faru kafin hukuncin hana musu kallon maza kuma da hana maza kallon mata lokacin hadisar ta faru, amma daga baya an hana. Kaga kenan ya dakatar da hukuncin wannan hadisi gaba ɗaya. Ko kuma annaha kanat saghira qabla bulughiha, a lokacin tana karama ne bata balaga ba. Falam takun mukallafatan ala qawli man yaqul inna lis-saghir al-murahiq an-nazar. Ce to a lokacin tana karama, saboda haka bata zama mukallafa, bata zama wadda ta balaga ba, aka dora mata hukunce hukunci na haram da halal. Saboda haka abin da ta yi a lokacin baya da wani hukunci na haram da halal saboda karama ce. Abul Hasan Ibn al-Qattan Ali ibn Muhammad yana da wani littafi sunan shi Ihkamun Nazar fi Ahkamin Nazar bi Hasatil Basar. Littafi ne da ya tattara hukunce-hukuncen kallo da ido, duk wani kallo da mutum zai yi mai hukuncinsa, abinda ya tattara a littafin kenan. A shafinsa na 438 ya yi ta'aliki akan wannan ra'ayin na biyu, cewa watakila abin ya faru tana karama kuma kafin a saukar da ayar da take nuna haramci. Sai ya ce hadha alladhi wasafnahu manzi'a ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr ɗaya daga cikin malamanmu na Malikiya mai sharhin at-Tamhid, sharhin Muwadda, shi wannan shine abin da ya tsaya a kansa, shine madogararsa. At-Tamhid na 19157 yayi wannan magana, na 12116 a taba'ar Bashar Awad. Ibn Abdul Barr abin da yake faɗa kenan. Sai shi Abul Hasan Ibn al-Qattan ya ce wannan maganar da suka yi tana buƙatar su kawo mana tarihin sanda abin ya faru, domin ba za ka ce wannan ya riga wannan ba sai in kana da tarihi cewa ayar, wato hadisar ta riga ayar. Amma da ka haka kawai ba za ka faɗa ba. Shi yasa ba a da'awar nasakh kawai malami ya bushi iska ce an shafe abu kaza, kaza ya shafe kaza. Dole in za ka tabbatar da nasakh sai ka kawo tarihin da wancan abin ya faru, tunda nasakh na ƙarshe shi yake shafe na farko. To sai ka tabbatar da cewa wannan shine na farko sannan wannan. In baka samu wani abin da ya tabbatar da haka ba, to ya zama da awaci kawai, ya zama da awaci ta fatar baki, wanda kuma waninka zai iya juya ta. Wani kuma sai ya zo ya ce maka wannan abu ya faru ne bayan saukar ayar, ba kafin saukar ayar ba. Yadda kai kake da'awa shi ma haka ne da'awa. Haka da'awarka ba za ta shige ba, tashi ta dakata. In an karɓi taka to shi ma ba zai hana a karɓi tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Aisha tana shekara 6, kuma ya tare da ita tana shekara 9, kuma ya rasu ya bar duniya tana shekara 18. To saboda kaga a cikin wannan lokaci baka da ikon ka iya cewa wannan abu gashi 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 sanda ya faru. Ibn Hajar, Ibn al-Qattan, shi abin da yake rinjayarwa a cikin wannan maganganu shine haramun ne jinsi namiji ya kalli jinsin mace ko jinsin mace ta kalli jinsin namiji da niyyar sha'awa, ko kuma wato ya halatta namiji ya kalli mace ko mace ta kalli namiji in ya zanto akwai sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko ya zanto ba da niyyar sha'awa ba, sharaɗi biyu kuma ya zama babu fitina, ba a tsoron faruwar wata fitina a tsakaninsu. Tunda wani lokaci daga kallon in aka bar shi to kallon kuma zai iya yin jagoranci zuwa ga wani abin da ba shi ake da buƙata ba. Nazaratun fabtisamatun fa kalamun fa kalamun fa mau'idun fa liqa'u. Daga an fara daga gani, Kallo ta kalle shi, kalle ta, fabtisamatun, sai kuma ya yi masa murmushi, ta yi masa murmushi, kaga an ƙara gaba kaɗan. Fa kalamun, sai kuma ta masa magana, ya mata magana. Fa mau'idin, sai kuma a yi alkawari, to ina za a haɗu, ina za a haɗu. Fa liqa'un, sai kuma a haɗu, kaga kuma abubuwa sun lalace. To kaga abin ya faro daga matakin kallo ne. To in akwai tsoron fitina, to wannan kallon bai halatta ba. Fa idza qasada an-nadhiru minhuma ila al-jins al-akhar, in ɗaya daga cikin su ya nufi kallon ɗan uwansa da niyyar jin daɗi, ko kuma ya ji tsoron aukuwar wata fitina, to haramun ne wannan kallon. In ya zanto yana yin shi da niyyar ya ji yadda kansa daɗi, ko ita macen ko shi namijin, ko kuma ya zanto akwai tsoron faruwar fitina, to wannan haramun ne ci gaba da irin wannan. Ya yi hujja da hadisin al-Khath'amiyya. Akwai hadisin al-Khath'amiyya wanda yana cikin Sahih Bukhari, afwan, yana cikin Musnad Imam Ahmad da Jami'u Tirmidhi sun ruwaito shi. Hadisi ne sahihi, hadisi ne dogo. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fita hajji, lokacin da ya tsaya ya zango, akwai wadda ta zo tana masa tambaya. A cikin hadisin yana cewa wastaqbalathu jariyatun shabba min Khath'am, sai ga wata budurwa, yarinya budurwa daga ƙabila Khath'am ta zo ta tare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqalat, sai take cewa inna abi, tana tsaye gabansa, babu niqabi a fuskarta, babu niqabi a fuskarta. Sai take kallon sai take cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inna abi shaykhun kabir, babana tsoho ne tukub, qad afnada, ya zama tsoho tukub, ya ƙare, ba zai iya fita ya tafi hajji ba. Wa qad adrakathu faridatu llahi fil hajj, gashi kuma Allah ya farlanta aikin hajji ya hau kansa. Fa hal yujzi'u anhu an uaddiya anhu, shin zai iya yi wa in yi masa? Ita abin da tun take wa Annabi sallallahu alaihi wasallam tambaya lokacin Annabi yana tare da sahabbansa. Annabi ya ce na'am, fa'addi an abiki, ki yi wa mahaifinki hajji. Sai yake cewa a daidai lokacin akwai Al-Fadl ibn Abbas, Al-Fadl ibn Abbas dan uwan Abdullahi ibn Abbas, lokacin shi ma matashi yana tsaye, Annabi sai ya kama fuskarsa, sai ya kautar da fuskarsa, sai abin ya tura fuskarsa haka. Shine sai Al-Abbas, shi mahaifin yaron, sai ce ya Rasulullah, lima lawaita unuqa ibn ammika, ya na ga ka juya wuyan dan baffanka, yana nufin shi kuma ce ya na ka juya wuyan ɗana, ya ce dan baffanka, yana kusancinsa da shi. Sai ya ce da shi ra'aitu shabban wa shabbatan falam amani shaitan alaihima, na ga saurayi da budurwa sai ban amince wa shaidan akan su ba. Saboda ya ga yadda yake ta kallanta, duk da cewa ita bata ba damu da abin da ya kallon nashi ba, ita tambaya take, saboda haka sai ya ture fuskarsa. To shine Ibn al-Qattan a nan sai yake ta'liqi, ya ce to kaga wannan yayi daidai da abin da muka faɗa, kuma karara yana nuna daidai abin da muka yi bayani. Anan ya ce akwai bangarori guda biyu. Akwai ɓangaren shi wannan saurayi Al-Fadl ibn Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gane abin da ya gane wajen sa tare da shi, tunda ya ga watakila yadda ya kura mata ido da irin kallon da yake mata. Saboda haka Annabi ya fahimci irin abin da yake tare da shi, saboda haka sai ya juyar da kansa. To kaga wannan juyar da kansa daidai yake da ya ce ka daina kallonta a aikace, a faɗake daidai ce kai ka kalle ta, saboda haka sai ya nuna masa a aikace. Amma ita ɓangaren ita budurwar, ita kuma ya kula da halin da take ciki. Ita a lokacin abin da ya dame ta shine ta yi fatawa a bata ansa, saboda haka ba ta shi take ba, ba ta ma san yana yi ba. Saboda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya fuskance ta, ya saurari tambayar ta, ya bata ansa. Kallon da take yi ita kallo ne wanda yake bari, babu wani abu tare da shi, Annabi bai wani abu tare da shi ba. Shi kuma wannan kallon da yake kallo ne wanda ya fahimci cewa akwai wani abu a ransa, saboda haka sai ya hana shi, amma bai hana ta ba ita.
To wannan shine abin da shi Ibn Qattan yake cewa, to wannan shine hujjar mu da muka ce idan ya zanto babu abin nan ba kallo ne na sha'awa ba, kuma babu tsoron fitina, babu komai a cikinsa. Ce kaga Annabi sallallahu alaihi wa sallama bai hana ta bayyana kanta ba. Albani, Sheikh Nasiruddin Albani ya yi hujja da wannan hadisi a bisa cewa sa niqabi ba wajibi ba ne sai idan akwai tsoron fitina, saboda ita wannan budurwa gashi ta zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce ta abin nan ba, bai ce ta rufe fuskar ta ba. Saboda haka Annabi da ya ga yanayin da take ciki yanayi ne da babu wani abu a ranta, sai bai hana ta ba. Sannan sai ya kawo wannan hadisi na Aisha, wanda shi ma ya hujja da shi cewa Aisha radiyallahu ta'ala anha tana kallon su kallo ne wanda yake normal, kallo ne wanda yake adi, babu wani abu tare da shi a tare da ita. Sai ya ce fa innaha bila raib, ita Aisha ba shakka, wa hashaha, kuma Allah ya tsare ta, lam turid siwa ru'yatal la'ibi, abin da kawai ta sa a gaba shine ta ga wasannin su. Wala hiya aidan khaifa, kuma ba ta jin kanta ko ana ji mata wani tsoro. Fa kharaja kama qulna iqraruhu iyaha ala an-nazar, wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya batta ta yi wannan kallo li'adami tahaqquq ash-shartayn al-mani'ain, saboda waɗancan sharuɗa guda biyu da suke sawa a hana babu su a nan, babu kallo wanda yake na sha'awa kuma babu tsoron wata fitina. Saboda haka Annabi ya batta ta yi wannan kallo. Wannan magana ta Abul Hasan ibn Qattan ta yi kama da maganar San'ani, Al-Amir San'ani a cikin Subulus Salam irin wannan magana yayi, kuma maganarsa sai ta zanto ta fi kusa da abin da zai dace da waƙi wanda za ka fi da zai kama kai sosai. Abin da San'ani yake cewa, wa amma nazaru Aisha ta ilaihim wa hum yal'abuna wa hiya ajnabiyya, amma ganin kallon da Aisha take yi wa waɗannan 'yan Habasha suna wasa, gashi cewa ita ba muharramarsu ba, fa fihi dalalatun ala jawazi nazari almar'ati ila jumlatin nas. Wannan ya nuna halaccin mace ta kalli wato dandazon jama'a, ta kalli mutane waɗanda suke da dama, ba mutum ɗaya tak ba, dole tafsilin li afradihim, ba ta tsaya tana ƙura ma wani guda ɗaya ido ba, kamar yadda nake kallon kuɗin nan gaba ɗaya haka, kallo ne wanda yake na jumlatin nas. Yace kama tanzuruhum idza kharajat lis-salati fil masjid, kamar ta fito masallaci za ta fi sallah, za ta iya wuce maza, za ta wuce wasu a gindin mai shayi, wasu a gindin tukuba, wasu za ta iya wuce su kuma za ta gansu. Wannan ba abin da ba san da shari'a ta sa mata shamaki akan wannan kallon. Shaka in an ta nemi izini ta zo sallah, a batta ta fito, kuma an san cewa za ta iya cin karo in ta zo masallacin ma an tashi daga sallah maza za su fita, su ma za su fita, saboda haka za a ga juna. To kaga amma kuma wannan gani ne wanda yake normal, babu wani abin da ake tsoron zai faru a irin wannan gani. Yace to irin wannan shine wanda Aisha ta yi. Yace da shi kama tanzuruhum ila idza kharajat lis-salati fil masjid wa inda al-mulaqati fi turuqat, kamar da take ganin sa a matsayin sa fita masallaci ko kuma in ya zanto an haɗu a hanya. Sannan na ga Sheikh al-Imam Ibn Baz rahimahullahu ta'ala shi ma kusan haka ya tabbatar, kamar yadda Dr. Sa'id ibn Ali al-Qahtani a cikin littafinsa Al-Masajid Mafhumun wa Fada'il a ciki ya nakalto maganar Sheikh al-Imam Ibn Baz yake cewa hadha al-hadith yadullu ala anna nazar an-nisa'i fil jumlati la haraja fihi. Wannan hadisi yana nuna cewa maza su kalli mata ko mata su kalli maza a dunkule, abin nan a haɗaɗinsu, wannan babu komai a ciki. Kama yanzuru rijalu fil asfari wal masajid, kama yanzurna rijalu fil asfari wal masajid, kamar yadda maza suke ganin su, su ma haka suke ganin mata maza in an a tafiye-tafiyensu ko kuma a masallaci. Fan nazaru al'am lil mashina wal musallina, kallo na gaba ɗaya masu wucewa da waɗanda suke sallah ko masu wasa, la yadurru, wannan ba zai cutar ba, li'annahu fil ghalib la yakunu ma'a shahawa, domin sautari irin wannan kallo baya zantowa tare da sha'awa, sautari irin wannan gani baya karantuwa da tare da sha'awa. To kusan wannan shine abin da ya faru da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To waɗannan maganganun su sun fi kusa da abin da zaka iya fassara hadisin da shi, cewa kallo ne wanda yake ba a kawo magana sha'awa, dan an tsaya an kalli dandazon mutane ba a cewa akwai sha'awa, sabanin kallon wani mutum guda ɗaya Ko shi ya ware wata tana kallo ita kaɗai, ko ita ware wani tana kallo shi kaɗai. Sannan wani hadisi har ila yau ya ƙunshi kyakkyawar ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da irin yadda yake kyautata mu'amalarsa ga iyalansa, wanda zai sa kowane musulmi ya yi koyi da shi wajen kyautata halayyarsa da ɗabi'arsa ga iyalansa. Domin ka dubi yadda take tsaye a bayansa da yadda shi kuma yake ba ta kariya domin ta samu ganin abin da take so ta gani a wannan lokaci, wanda yana nuna karamci na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Duk girmansa, duk matsayinsa, duk darajarsa, amma ya ba wa matarsa wannan dama har ta tsaya a bayansa, har ta ɗora kanta a jikin kafaɗarsa. A wani abu mujtama yana da tasiri. Malaminka tsaye, matarsa ta tsaya ta ɗora kanta a jikinsa, ka dinga surutu kenan, ce rashin kunya da sauransu. To amma su a can wani abu ne, ai kana ma tafiya, kana tafiya umara ma, wanda ya tafi umara zai ga larabawa, zai ga larabawa wani ya riƙo ma hannun matarsa. Mu ka san wannan ba za mu yi ba, saboda ba al'adar mu bace. Mu tana nesa yana nesa, tana gaba yana ba. Saboda al'adun mutane daban-daban suke. So su a gurin su wannan karrama mace ne, girmamawa ne, girmamawa ne. To mu kuma mu taso a haka ba. Shi ne kawai misali. Saboda haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana tsaye saboda ita, kuma bai ce maza maza to gani kalli kalli ki koma, ki koma daki, koma koma nan, bai gaya mata haka ba. Bal kana yukhayyiluha yukhalliha ala muhlatiha, ya batta a tsanake ta yi ta gaji. Ai shine a ƙarshen hadisin a wata ruwaya take cewa faqduru qadra al-jariyati al-hadithati as-sin al-harisati ala al-la'ib. Ku kaddara gwargwadon tsayuwar yarinya mai ƙaramar shekaru mai son ganin wasa. Wato anan kamar ta ce ku tsaya ku ga yadda nake tsaye a lokacin, dan wannan lokacin tana ba da labari bayan ta manyanta ne, tana ba wa waɗanda suke sauraron ta labari. Ya ce a lokacin ku kaddara yadda zan daɗe a tsaye, saboda ita yarinya ce lokacin ƙarama mai ƙananan shekaru, kuma tana so ta ga ana wasa, saboda kaga za a daɗe. To wanda yana nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haƙuri, ya dubi yanayinta, ya batta har sai da ta gaji. Wannan dan ba don kuma dan ya nuna mata irin yadda yake ƙaunarta da kuma irin yadda yake sanya kyautata mata. To wannan yana nuna irin ra'afa da rahama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sifanta da ita, da husnul khuluq, kyawawan ɗabi'u, da husnul mu'ashara, wato kyakkyawar zamantakewar aure. Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wato ku yi zaman wato zaman aure da su ta hanyar da ta dace, kuma amalce su ta hanyar da ta dace. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi wa Aisha abinda sauran matansa ba za ka ga yana musu da shekaru, shekarunta abin nan kaɗan akan abin nan ƙananan shekaru gare ta akan sauran matan. Sauran matan duk ya aure su sun manyanta. Saboda abinda za ta so a yi na wasanni da tsalle-tsalle, sauran duk ba za su ce a yi ba. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam har tsere yake da ita. Yanzu ka shiga ka gama miji yana tsere da matarsa, sai ka cika da Allah kana zubar da shi, yasa matan nan suke rena ku. Kuna irin wannan, sai mutum ya shiga balbali. To wani hadisi shine hadisin Aisha radiyallahu ta'ala anha, da kuma irin tattaunawar da malamai suka yi game da abubuwan da ya kunsa na hukunce-hukunce. Sani ba akwai lokaci, saura minti 3, 4. To kaga ba zai yi mu shiga hadisin Ka'ab ibn Malik. Hadisin Ka'ab ibn Malik shi kuma na rigimar bashi ce da sauransu. Saboda ko shi karatun hadisi ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan, ka shiga nan. Saboda karatunmu na gaba za mu ji maganar bashi da alƙalanci a masallaci da sauransu da sauransu. Allah ya sa mu dace. Sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.